Mai cike da hujjoji da dalilai, ya Rasulullahi, unzila ilayk, shine muka saukar da shi gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun min. In dai alqur'ani ne, kar ya zamo takura, kar ya zamo kunci. Dukkan abin da za a ma dan alqur'ani, kar ya zamo takura gare ka. Ai tunda ba a so, to bar mu bari. A ka tabe, kai asara. Wai kana jin tsoron sharrin mai sharri ka ba alqur'ani, ko ka gani ka fada cikin su? Wallahi za ka yi asara. In dai ƙur'ani ne, da bugu da ɗauri da sharri da ƙazafi da yarhe, wallahi kar ya zama kunci tare da kai. Magabata, duba ka ga irin abin da suka samu kansu saboda alƙur'ani. Shi kanshi manzon Allah, idan ka duba alƙur'ani kaga irin yadda ya rayuwa cikin mutane, ba wai ya rayu ba ne da kowace al'umma tana lale marhaban da shi. Ba irin sharrin da ba a ƙulla masa ba. Ƙarshe sai da aka yi yunƙurin neman rayuwarsa, ya gudu ya tafi ya fada cikin kogo shi da abokinsa. Haka alƙur'ani ya gaya maka. Ƙur'ani saboda shi ne ya sanya aka kori manzon Allah daga garin Makka ya koma, ai daga garin Makka ya tafi Madina. Wallahi alhaji, ba kayan wani ya taba ba, ba wani abu, a'a, kiyayya da littafin Allah ce. Dan uwa, duk inda kake, duk garin da kake, wallahi irin abin da za a ma in dai dan alqur'ani ne, kada ya zama kunci tare da kai. Ka samu nutsuwa, Allah ya gama maka kwamitin da ya haɗa ka da alqur'ani. Litunzira bihi, kuma ayi gargaɗi, ayi wa'azi da alqur'ani. Ba a wa'azi da kowane littafi sai alqur'ani. Duk wanda ya ɗauko wata warka ya ce zai karanta muku, zai ma wa'azi, to ya cuce ka, ya cuci kan shi, ya cuce ka. Da alqur'ani ake wa'azi. Tunda ya ce fala yakun fi sadrika harajun minu. Kaji wani ɗan gajeren wakafi washi minu. In dai ba gardi kika aura ba, ki jin minu. A ƙwarai kuwa, duk yarinya da bata auri gardi ba, wallahi an more mutu. Ba za ki ji minkum ba, ba za ki ji min fadali. Akwai wani ɗan gajeren wakafi minu, da ba za ki ji su ba. Sai dai ki auri wancan yana jan geme yana miki guzgu fil ardi. Da uwarki ta gona, da ubanki na rana, da kakanki duna home can wajen su duna yanki ibadallah. A sai dai ku karkata can, amma dai ki ji minu sai kin auri gardi. Allah ka samu cika da imani. Albarka na bar alqur'ani. Sai Allah ce ittabi'u ma
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
To sako daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga al'umma na duniya. Manzon Allah na raye da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mai wannan littafin da muka saukar gare ka ya Rasulullah, duk irin abin da za ka gani, duk irin abin da za ka ji, kare zama kunci da takura a rayuwarka. To al'umma na duniya, mu lura da abin da Allah ya ga mu manzon Allah da sauran mu'minai na duniya. Saboda me? Wallahi daga bayyanar manzon Allah har sai duniya ta nade, wannan ayar tana aiki. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin nan da aka sabkar muku daga wurin Allah mahalicinku. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi abin da ba alqur'anin ba da soyayya. Shin wai menene shi abin da ake maganar? Wannan littafin da ake magana min dunihi, yace alif lam mim zalikal kitabu.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce zalikal kitab, wannan littafin dai, wannan wanda ka riƙe aka ce ma dan tatsina, shi ake magana. Allah ya ce la raiba fihi, ba shakka cikin sa. Duk wani abu mai alaƙa da shakka babu ciki. Hudan, shaida daga Allah ce Qur'ani shiruwa ne. Ina masu son shiruwa, maza da mata, binni da ƙauye, in dai shiruwa kake so, ga alqur'ani, in ji Allah. Duk matar da ke buƙatar shiruwa, ga alƙur'ani. Duk littafin da ba alƙur'ani ba ne halaka ne. Alƙur'ani shi a shiriwa. Kuma shi alƙur'anin mai shi ya ce la raiba fi, ba a shakka ciki, babu shakka. Tunda babu shakka kenan menene? Gaskiya ne. To shine Allah subhanahu wataala ce to tunda babu shakka a cikin shi, Ku muminai, me kuke jira? Duk wanda zai zo ya kawo ma duk bayanin da zai ma alaji a wannan rayuwar ta duniya, in dai abin da zai taba mutuncin Alkur'ani ne, wallahi wannan ba abokin zama ne ba, ba abin saurare ne ba. Kuma ruwa ya kusa kare ma ɗan kada. Malaman da ke neman sharri wa mabiya Alkur'ani, Allah ya ce ku yi zaman ku ci gaba da mini aiki, ni za an shi faɗan da kaina. Tashin farko, duba gani yanzu yadda aka zo aka gwara kaninsu, duba ka ga irin kalaman da ke hitawa tsakaninsu. Wannan ya miƙe ya ce ma wannan kafiri, wannan ya miƙe ya ce ma wannan kafiri, wannan ya zagi wannan. Sai ka ga yaro ya kafa tsoho dattijo mai furfura wanda tun kafin a auri uwarshi yake sallah yake, amma sai ya ce mai kafiri ne. Kuma dan ƙungiyar ne, sunan ƙungiyar su ɗaya, bambancin kawai wannan tashar wannan ta Kaduna. To kai tunda kaga haka, ɗan uwa, na menene kai zaka je kana mai da kanka cikin wa'annan? Ka dawo kawai ka riƙe littafin Allah, kai ci gaba da ma Allah aiki. Taimakon Allah ya zo, ɗan uwa. Allah ka samu dace. Albarka annabi da Alqur'ani. Afa bi hadhal hadithi.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Allah ya ce wai afa bi hadhal hadithi antum, wai da wannan maganar ce tawa har kuke kau da kai? Kai har sai ma an jawo ka ana ma kwatance ana kuma ka kau da kanka. Maganar nan fa ta Allah ce, manzan nan kuma guda ɗaya ne, manzo ne wanda aka aiko na duniya. Abinda aka aiko shi da shi shine Alqur'ani. Duk duniya, duk wanda zai miƙe da aka zaci abinda aka aiko manzon Allah da shi shine Alqur'ani. To tunda shi aka aiko shi, manzan ba wasu al'umma aka keɓe ba, ba wata ƙabila aka keɓe ba, ba jaziratul Arab aka keɓe ba, a shi manzo ne na duniya. Ce ma arsalnaka illa ka
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya Rasulullah, kai ba manzo ba ne na jaziratul Arab, ba wata kabila ce aka aiko ka gare ta ba, a'a, kai mai gangama duniya ne, illa ka fatallin nasi bashiran wa nazira. Kuma kaji ayi bushara a faranta rai ga wanda suka yarda da saƙon da manzon Allah ya zo da shi, suna da gidan aljanna. Wa naziran, ayi gargaɗi ga masu aikata aiki mummuna, ga masu ƙaryata Alƙur'ani, a tsoratar da su, shine a musu gargaɗi akwai wutar jahannama. To ashe tunda haka ne, babu dalilin ta da jijiyar wuya. Kaga yayi ga yawa mutane gaskiya kawai, kamar da cewa kullal haqqu min rabbikum yayi.
وقل الحق من ربكم.
Ga yawa mutanen duk duniya ga gaskiya daga Allah. Shin wai gaskiyar nan menene? Ko matarka ta ce Qur'ani. To shi idan aka ce wannan gaskiya ne, me ya kishiyarsa? Shine ƙarya. To ga gaskiya daga Allah mahalicci, sai yake cewa
فمن شاء فليؤمن.
Babu tilas, ai la ikraha fi dini.
لا إكراه في الدين.
Maganar tilasti ga addini Allah ce babu. Amma dai a gaya ma mutane shi Qur'anin gaskiya ne daga Allah. Faman sha'a falyumin, wanda ya so yayi imani. Waman sha'a fa
ومن شاء فليكفر.
Wanda ya ga dama yana ga Qur'anin bai ishe shi ba, in an karanta ya ce ta tsina ne, ya ce Kala Kato ne, masu karantawa ma jinin su ya halitta. Wannan ya rage naka. Lakum di
لكم دينكم ولي دين.
Ku je ku yi naku addinin, ku bar mu mumi da Alqur'ani ya ishe mu. Wannan littafin duk inda ka je ka tadda mabiyan shi, to za ka tadda mutane ne masu zaman lafiya. Duk ɗan sharrin da zai zo ya ce ai ‘yan da hankali ne sun yi waye, wallahi ka gama sharrinka. Ita kanta hukumar yanzu ta fahimci in dai zaman lafiya ne, to babu kamar mabiya Alkur'ani. In dai nutsuwa ne, babu kamar mabiya Alkur'ani. In dai alkawali ne, babu kamar mabiya Alkur'ani. ‘Yan uwa, dan girman zati mu yi taka tsantsan. Duk abin da ba gaskiya ba ne, kar a same ka cikin shi. Duk abin da za a shirya na a yaudari wani ko a yaudari wata, kana sane, kar ka yadda ka sa hannunka cikinsa. Saboda me? Kai mutum ne wanda Allah ya ma babbar baiwa, ya tsantsamo ka daga cikin wancan al'ummar, ya zo ya dangana ka daga Alƙur'anin nan, ya zo ya ce maka to kuma ina buƙatar ka tafi gidan rahama in ka riƙe wannan littafin har rayuwarka ta ƙare. Yanzu yanzu nan muke ta jin, duba gani, duk wanda ya hau wurin nan sai ka gana alarama Malam Yusufa halaye ya yi kaza, ayyukan suna alkhairi.
Duk inda aka miƙe za a yanzu ai kai kanka kana sha'awar bayan rayuwarka a riƙa ambata ma irin wannan abubuwan. Duk mumini na kirki yana son bayan rayuwar shi a riƙa miƙewa ana ambata irin ayyukansa na alkhairi, ana masa addu'a ta alkhairi. Yanzu duba ka ga babanmu shugaba, Allah ya jaddada rahama, Malam Zakariya Katsina, duk duniyar mabiya Alqur'ani da an ambata shi sai ka ji an ce Allah ya jaddada rahama, Allah mazura.